Ce a game da wannan wasan da Allah ya taimaka mana muka lafiya muka gama lafiya a cikin nasara. Mun kuma cimma buri ƙwarai da gaske da na ka iya cewa wannan wasan kusan first class tournament muka yi gaskiya. Kusan kwatankwacin in ce ya kai from the in a rate of 1 to 10, kamar in ce ya kai at least kusan 8%, alhamdulillah.
A kimanin shekara 99 ana wasan polo a Katsina, kuma a wannan fili wanda aka gabatar da wannan wasa na wannan shekara. Amma akwai wani abin da za a iya cewa ya zamanto cikin tarihi kuma a zamanin da kake jagorantar su 'yan wasan. Wato haɗa timatimai aƙalla guda 30 don buga wannan wasa wanda za a iya cewa shine karon farko a cikin waɗannan shekaru. Ya aka yi aka samu yawan waɗannan timatimai, kuma ya aka gama da su?
To, kamar dai yadda ilahirin kowa ya gani gane ma idon shi, shi wannan wasan wasa ne wanda dukkan shi baki ɗaya babu abin da ke tasiri a cikin shi kamar zumunci. Nasarorin da aka samu suna da yawa ƙwarai da gaske. Daga cikin waɗanda ka zayyana, waɗanda ko ba su ba, suna da yawan da in aka ce za mu zayyana su za su ɗauki lokaci mai yawa. Amma ina tabbatar maka da cewar duka nasarar baki ɗaya da Ubangiji ya taimake mu muka samu a cikin wannan harkar tana da alaƙa da zamantakewa mai kyawu, taron zumuntaka da kuma kyautatawa irin ta jihar Katsina baki ɗaya. Domin kowa ya san aka ce home of polo kuma also home of hospitality ne. Ita Katsina wani gari ne da take da waɗansu abubuwa, ba wai ka zo ka hau doki ka sauka kaɗai ba ne ko ka tai ɗaki ka kwanta ba. Tana ƙunshe da abubuwa da dama da ba su misaltuwa da 'yan wasa ke ji ma daɗi, suke kuma kyautata zaton cewar ba kowane gari ba ne cikin inda ake polo ake samun waɗannan abubuwa. Shi yasa cikin yardar Allah da kuma taimakon zamantakewa mai kyawu da mutane ta sanya duk wanda aka kira ya ansa kira, har ma waɗanda ba a kira ba suka zo, aka tara yawan jama'ar da aka samu aka gudanar da wannan wasan.
Na'am, an yi wasa an gama lafiya kamar yadda kowa ya gani. Kuma wannan wasa a iya cewa bana wasa ne dai wanda ya tattara tarihi da yawa. Akwai shigan matasa fiye da yadda aka saba gani a can baya. Me kake tunanin ya jawo wannan?
To, ita dai ba a kan ƙwallon dawaki kaɗai ba, kowace irin hulɗatayya ce, su matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Duk abin da ka ga ana gudanar da shi, ka ga matasa suna yawan participating a cikin shi, suna yawan gwada ra'ayi a kan shi, to ka tabbatar da cewa wannan wasan ko kuma hidimar tana tare da nasara mai daɗewa. A lahirin gaskiya, wasan da yake sanyawa kake ganin matasa da yawa na da ra'ayi a kan shi yana da alaƙa da matasan da ke buga wasan a ciki. Domin abu ne mai matuƙar muhimmanci, abu ne mai matuƙar ƙayatarwa ka zo ka ga yaro matashi mai shekaru ƙanƙana kamar ka yana gudanar da wannan wasa a gaban manyan mutane, manyan baƙi, mutane masu alfarma. Dole ka zama excited kai ma, tare da cewa kuma ga yaran nan yanda ka gansu shekarar da ta wuce, shekarar bana sun fi haka yawa. To, duk lokacin da aka gudanar da wasan, tabbas muna jan ra'ayin yara da matasa da dama a kan hidimomin da za ka ga cewar wata shekarar in Allah ya raya mu mai zuwa sun fi waƴanda suka zo yawa fiye da waƴancan.
Wasa ne wanda yake da dokoki da ƙa'idoji. Me za ka ce dangane da su kansu 'yan wasan wanda kake tare da su, irin yadda suka baka haɗin kai?
To, alhamdulillah, wannan ya samo asali daga ɗabi'a da tarbiyya da iyayenmu da shuwagabanninmu ke ba mu. Kullum ilahirin gaskiya in aka je wajen mai martaba Sarkin Katsina, shi da ke uban polo na Najeriya, za ku ga kiran shi a ko da yaushe discipline, ko da yaushe discipline, ko da yaushe discipline. Har ma yake cewa duk abin da babu discipline a cikin shi, shi ya bar shi koma mene ne. Haka zalika kuma a iya tarbiyyar da muka ga iyayenmu da yayyenmu cikin wasa da muke gani masu kasancewa biyayya ga doka, duk da akwai dokar da shi ya tanada a wasan, da kwai kuma waɗansu abubuwa na ladabi da ɗabi'ar da ba wasan ne ya tanaje sa ba, mutane da suka raine mu cikin wasan su muka gani suna gudanar da al'amuran da muka kwaikwaya wurinsu, har yakan sa idan muka je ko wani gari ma ne.
Muke zama mutane daban fiye da kingin mutane ta ɓangaren wannan al'adai.
Na'am, akwai wata zuma wanda wannan wasan ya ƙara maka, musamman na wannan shekara ta 2023?
Zumomi da yawa kam, domin Allah ya sa an buga wasa very competitive matches. Duk wanda ya ci kofi wannan shekarar ya san ya ci shi janyo sa aka yi ba. So saboda haka ni ɗaya daga cikin zumar da na ƙara samu shine ta ƙarin ƙaimin gwiwa a wajen gwalgwadon ganin yadda za a samar da wadatattun dawaki, ƙarfafan dawaki, sana kuma dawaki masu skills sosai domin ka iya competing a cikin hidimar da kake. Don wannan hidimar, in baka da wayannan capacities ɗin, duk ƙoƙarin ka zai zama koma baya. Saboda haka shi ya sanya irin yadda aka buga wasan jihar Katsina bana, ba ni kaɗai ba, na tabbatar da duk kowane ɗan wasa dole zai jajirce, ya ƙara shiri, ya zage damtse domin ganin cewar ya gudanar da competition a cikin kofin duk da ya samu kanshi ciki.
Kenan kuna da shirye-shiryen tafiya waɗansu wasanni a wasu wurare kamar da aka saba?
Eh, yanzu nan da sati 2 in Allah ya raya mu za mu je Kano. Za mu yi participating, za a wakilci Katsina, wa'yansu kuma daga cikin 'yan wasan Katsina za su wakilci wa'yansu 'yan uwansu da haɗa team ɗin. Haka zalika bayan Katsina, bayan Kano da za mu je nan da sati 2 in Allah ya raya mu, ba da jimawa ba kuma za a wuce Kaduna, kamar dai yadda kalandar polo ta tanada ɗaya bayan ɗaya.
Na'am, ƙarshe wani saƙo gare ka?
Ina mai godiya ƙwarai da gaske ga jama'a, ga hukuma da sauran al'umma. Godiya ta ga hukuma ta taimaka wajen tabbatar da tsaro. Godiya ta ga kingin jama'a kuma da suka samu damar halitta, ko ta zuwa a gani ko ta zuwa a buga, tare da kuma waɗanda suka taimaka wajen bayar da kuɗaɗensu, da kuma waɗanda suka zo suka tsaya suka tabbatar da abin da ya kamata a yi an yi, kamar su management ɗin kenan, da kuma sauran abokanan shawara waɗanda wasu sun yi featuring an gansu, waɗansu kuma ta gefe-gefe ma duk sun ba da tasu gudunmawa. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, kuma irin yanda kowa ya ba da gudunmawarsa, muna roƙon Allah ya ba mu ikon ba ma kowa gudunmawa, kuma mu ɗaure